Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa a yayin da ake bikin ranar ma'aikata a faɗin duniya, su kuwa ƙananan ma'aikata 'yan kajuwal na hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Kano sun ce bikin fa bai zame musu gayan bayan ludayi ba, domin kuwa albashinsu na wata 2 wanda bai taka kara ya karya ba ya makale.
Salarin da aka yi na mat cikin azumi, haka muka yi azumi mu da iyalanmu cikin kunci da tashin hankali, ba haƙƙinmu.
Gare ka muke kawo kuka, Allah ne gatanmu, kai ne gatanmu.
Shi kuwa wani saurayi ya maka budurwarsa a kotu bayan da ya gano cewar ashe tsohuwa ce tagob ba sa aurensa ba, amma bayan da aka yi aure ya gano cewar ashe sa'ar kakarsa ce. Za ku ji yadda ya ce alo tsiya alo danja sai an da masa da kuɗinsa. Wata kotun shari'ar musulunci ta aike da wani sangami ɗan magaru zuwa gidan gyaran hali bisa zarginsa da fasa katangar wata makabarta ya kuma kwashe tagogin ban ɗakin makabartar. Allah ɗaya gari banban iji 'yan magana. Wata kotun ita ma ta yankewa wata dattijuwa mai shekaru 80 hukuncin zaman gidan gyaran hali domin dai cin gabza wai dan ta doki ɗanta da takalmi slippers. Wannan fashi ake kira can ga siga dawo zomo ya ji kiɗan farauta. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Bala Abdallah. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka wanda masu magana kan ce ka sha kallo. A yau ne ake bikin ranar ma'aikata a faɗin duniya. A ƙasar nan ma har hutu aka bayar domin shirya bukukuwa. 'Yan kwadago dai kan shirya tarurruka domin taya juna murna da tafawa da kuma sanya fara'a da dariya tsakaninsu. To amma shin ko yaya rayuwar ma'aikaci take a ƙasar nan? Mafi ƙarancin albashi dai da aka ƙara a kwanan nan shine naira 70,000. To amma abin tambaya dai a nan shine, shin 70,000 za ta iya ɗaukar ɗawainiyar ma'aikaci, musamman ma mutumin da yake da iyalai da ma 'yan uwa da kuma hulɗoɗi da sauransu? To duk da cewa Najeriya ita ce fa giwa Afirka, wato da ita ce gaba a jerin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da kuma faɗa aji. Amma wasu ƙasashen fa sun sha gabanta akan albashi mai tsoka. Alal misali ƙasar Egypt tana biyan mafi ƙarancin albashi na dala Amurka 138, wato dai naira 207,000 kenan. Hatta ƙasar Ghana ita ma mafi ƙanƙantar albashi shine ninkin na 'yan Najeriya fiye da sau uku, domin mafi ƙarancin albashin 'yan ƙasar Ghana ya kai dala 190, kimanin naira 285,000 kenan. Wai wai wai. To kaga hatta ƙasar Kenya ma da irin su Algeria da Gabon mafi ƙarancin albashinsu ya ninka na Najeriya fiye da sau uku. To bari kuma mu leƙa ƙasar Afirka ta Kudu, inda mafi ƙarancin albashi ya kai dala 242, kwatankwacin naira 363,000 kenan. Rigiji gabji kenan. To amma duk wannan al'amari yana nuna yadda ma'aikatan ƙasashen suke jin daɗi da walwala. Amma fa idan aka kwatanta da ƙasa ta Najeriya, abin fa ba haka yake ba. A yau ne dai a nan Kano aka yi wannan gagarumin biki, har ma 'yan kwadago suka yi ta bayanai, har ma mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya alƙawarin cewar zai ci gaba da ɗaga likafin ma'aikatan jihar Kano da ma ba su abin da ya kamata. To amma sai dai a daidai lokacin da ma'aikata suka yi dandazo domin dai taya juna murna da kuma ci gaba da riƙon rayuwa a yadda take. Su kuwa ƙananan ma'aikata ko kuma 'yan kajuwal na ma'aikatar hukumar tattara kuɗaɗen haraji na jihar Kano sun shigo inda suka bayyana cewar su fa wannan biki bai wuce kunun gayan bayan ludayi ba, domin ku a cewar su a yayin da ake wannan biki su ko kuka suke, domin ku albashinsu ne na wata 2 da ɗan alawus nasu ya makale, kuma har yanzu babu amo babu labari. Don haka suke kira ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan ya duba halin da suke ciki.
Abin da ya shigo da mu shine mun zo mu kawo koken mu wajen mai girma gwamnan jihar Kano da sarkin Kano a bisa haƙƙinmu na wata 2 da ba a bamu ba. Yau ranar ma'aikata ce, ma'aikata suna can suna farin ciki suna murna, mu kuma muna kukan rashin haƙƙinmu saboda salarin da aka yi na mat cikin azumi, haka muka yi azumi mu da iyalanmu cikin kunci da tashin hankali, ba haƙƙinmu. An ba wasu daga cikin ma'aikatan wani walwala.
Na azumi mu ba a ba mu ba, ba incentive, ba salary. Wannan watan an yi salary babu.
Babu waɗanda ma suke tara kuɗaɗe sama da 'yan casual clerical officers, ko ina clerical officers sun fi yawa, kuma su ne ƙarfin tara haraji.
Gare ka muke kawo kuka, Allah ne gatanmu, kai ne gatanmu.
To kan wannan koke na waɗannan ma'aikata, filin Inda Ranka ya tuntuɓi wannan hukuma kai tsaye, musamman ma farawa da jigajigan hukumar waɗanda suka bayyana cewar ba su da haƙƙin cewa komai game da wannan lamari. Matakin farko shine su koma matakin ofisoshinsu na shiyoyi domin jin matsayinsu. Idan kuma hakan su bai cimma ruwa ba, to sai su dawo zuwa sama su kuma yi rubutu, wala Allah a dace. Sannan kuma mun yi ƙoƙarin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma, to shi ma hakan mu bai cimma ruwa ba. Da haka za mu ajiye wannan batu a mala, alabashi za mu ɗora a shirye-shiryenmu na gaba. To wannan kenan. To su ma dai mahaddata Alƙur'ani waɗanda suke karanta Ƙur'anin Allah tartilan wata jiwidan, waɗanda suka wakilci jihar Kano a masabaka Alƙur'ani na ƙasa da aka yi a can jihar Kebbi, sun shigo domin tuna mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf wani babban al'amari da ya musu alƙawari, kuma lamarin ya zame musu jula-jula. Tun da fari dai waɗannan ma'aikata sun ce gwamnan Kano ya yi musu alƙawarruka guda uku, amma ya cika biyu, ɗaya kuma ya zama saran bahana. Wato dai batun kujera hajji. Inda tun bayan dawowarsu ya musu wannan alkawari, amma kuma sai kullu kuciya ake musu, duk da cewar tafiya aikin hajjin ta matsu. A cewar waɗannan bayan Allah, sun ce duk inda suka je sai a yi ta wasan ɓuya da su, da haka suka shigo kai tsaye suke kiran mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf kan ya duba makomarsu don ba su wannan kujera.
Sunana Yasir Hamza Muhammad, ɗaya daga cikin wakilan jihar Kano a musabakar da ta gabata a jihar Kebbi 2024 Disamba, wanda bayan mun dawo ne mai girma gwamnan jihar Kano ya karrama mu, ya mana kyaututtuka da dama, ya ba mu kujerun hajji gaba ɗaya duk wani ɗan takara da ya je. Amma cikin ikon Allah har zuwa yanzu mutane biyu ne muka ga wannan kujerun sun zo hannunsu, mu kuma har zuwa yanzu mun tuntuɓi duk inda ya kamata mu tuntuɓa mun ji shiru, kuma gaskiya duba da yanayin lokaci yana ta karatowa, wanda mun tabbatar da cewa gwamnan jihar Kano in yi alkawari yana cikawa.
Wannan shine dalilin da yasa muke roƙo ga mai girma gwamnan jihar Kano bisa kishinsa ga addinin Musulunci ma yasa ya yi mana wannan abin alkhairi, muna godiya sosai. Shine muke kira da kuma roƙon mai girma gwamna akan ya bi ba'asin waɗannan kujeru namu.
To kan wannan batu dai filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakin kwamishinan addini na jihar Kano, to amma dai haka mu ba bai cimma ruwa ba. Shi ma dai za mu ajiye shi a mala, alabashi za mu ɗora a shirinmu na gaba. Masu sauraro, shirin Inda Ranka ba kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma sai kotu, inda wata kotun shari'ar musulunci da ke nan Kano ta aike da wani sangami zuwa gidan gyaran hali bisa zargin keta alfarmar makabarta, inda ake zargin ya shiga makabarta ya kuma yi sibaran na bayyan tagogin ban ɗakin makabartar. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin da ma wasu.
Tun ajiye ne dai 'yan sanda suka gurfanar da matashin, wato Suleiman Musa, a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini. Mai gabatar da ƙara Barista Aliya Aminu Yargaya ta karanto masa kunshin tuhume-tuhumen, wato haɗin baki domin aikata laifi da sata da kuma ɓarna. Bayan karanto masa, ya musanta laifukan haɗin kai domin aikata laifi da sata, amma ya amsa laifin ɓarna. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan 5 na wannan shekarar domin kawo shaidu akan laifukan da ya musanta. Ana da zargin sa da shiga makabartar Sagagi, inda ya fasa ginin ta ɓarin banɗakunan da aka gina domin gudanar da ayyukan makabarta, kuma ake zargin ya kwashe wasu tagogi guda uku. Haka kuma ana zargin ya fasa inda aka killace domin hana zuba shara. A wani labarin kuma, daga dai wannan kotu aka gurfanar da Halifa Sani bisa kunshin tuhume-tuhumen ban tsoro da kuma samar da makami. Bayan karanto masa, ya amsa laifukansa amma ya yi nadama, hakan yasa aka sa shi a hannun beli. Aka kuma sanya ranar 16 ga watan 5 na wannan shekarar domin masa hukunci. An dai same shi da ɗauko adda yau mai ƙara barazana da ita, saboda ya gan shi suna faɗa ya raba su, shi kuma Halifa ya je gida ya ɗauko adda ya tsorata mai ƙara da ita.
To an gaida Baka Noma, Allah kiyashe mu da son zuciya da 'yan magana kan ce ɓacinta. To shi ma dai wani saurayi ya garzaya kotu domin roƙon kotun kan tewa Allah da ma'aiki da sanya igiya da datse aurensa da wata dattijuwa da ya aura. A cewarsa katamburi da hoda sun ja shi, da fari ya kasa ganowa tsohuwa ce. To amma bayan da aka kata da safe ta yi wanka ya ga ta fito, ji yake ma 'yan kai amarya ne. To ya ita ce amaryas. Da aka ya garzaya kotu ya nemi a raba. Wakiliyarmu Azima Sani Haruna tana da ci gaban labari.
Matashin ɗan shekara 26 ya girgiza bayan da ya gano cewa matar da yake soyayya da ita Da nufin aurenta bayan shafe shekaru 4 suna tare suna shan soyayya. Tana da shekaru 47, ba 27 da ta faɗa ba kamar yadda ta yi iƙirari. Saurayin ya tafi shafukan sada zumunta don ya wallafa labarinsa na nadama, inda ya ce matar ta sha faɗa masa cewa an haife ta ne a watan Afrilun shekarar 1998, amma ya gano an haife ta a 1987, a shekara 48 kenan. Saurayin ya rubuta a cikin shafinsa na intanet cewa ina soyayya tare da budurwata har tsawon shekaru 4. Saurayin ya ce ba shi da wani dalili na yin shakku domin matar ta yi kama da 'yar shekara 27, ba wanda ya taɓa tunanin ta kusa shekara 50 ba, amma ya yarda da cewa akwai wasu alamomi a tsawon tafiyar soyayyar. Ya ƙara da cewa duk lokacin da na nemi ta nuna min wasu takardu kamar su fasfo, sai ta ƙi nuna min, ta ba da uzuri na banza da ƙoƙarin kaucewa.
To ai Azima, wannan shine shigo shigo ba zurfi. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah mai suna Muhammad Garba da yake fama da karaya. Mahukunta kuma asibitin Sheikh Muhammad Jidda suka ce sai an nemo naira 2,100,000 domin ne ci gaba da kula da lafiyarsa. Sai kuma takarda ta Muhammad Abdulsalam, shi ma dai daga asibiti, inda ake neman a taimaka masa da kuɗi har naira 1,100,900. Daga asibitin ƙashi na Dalama dai, wani bawan Allah ne mai suna Amiru Umar Abubakar, shi ma dai da yake neman ku taimaka masa da kuɗi naira miliyan 1 domin dai a samu a ci gaba da kula da lafiyarsa. Da fatan bayan Allah za a tara agaza gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga aya, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adi Zakirai da Zainab Aminu Bakori, Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.